Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan yin duba ga matsaloli da ake fama da su, ko kuma mu ce waɗanda suka fi bayyana a 'yan kwanakin nan, na satar yara ƙanana da kuma yadda suke faɗawa mugun hannu a wasu daga cikin makarantunmu. Muna fatan lalubo daga ina ne tushen matsalar kuma ina mafita take. Bakin da muka gayyato kan wannan maudu'i sun hada da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, da kuma Malam Hussaini Yunusa, babban sakatare ne na ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Kano. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, Malam Hussaini Yunusa, kai ma muna maka barka da shigowa.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum.
Maudu'i da muka faɗi cewar za mu tattauna, matsala ta satar yara, a yi garkuwa da su ko su faɗa mugun hannu a lalata rayuwarsu, musamman ga ɓangare na rundunar 'yan sanda. Akwai rahotanni na san da dama na ire-iren waɗannan matsaloli da kuke samu. Da ku ya kamata mu fara buɗewa a hukumance. Yaya girman matsalar take ne da irin rahotannin da kuke samu na ire-iren waɗannan laifuka, musamman farkon shekarar da muka yi bankwana da ita zuwa ta farkon watan Janairu na sabuwar shekarar nan? Yaya girman matsalar da irin rahotannin da kuke samu akan ire-iren waɗannan abubuwa na sace yara?
To, a'udhu billahi salil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama da ikon gudanar da wannan shiri. Tabbas abin da ya hada da satar mutane ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. Haka zalika a nan jihar Kano mu ma mukan samu wato irin waɗannan abubuwa. A shekarar ta gabata, zan yi magana a garkuwa da mutanen ma gaba ɗayansa, kowanne nau'i nasu a ciki. Mun samu korafe-korafe na garkuwa da mutane a shekarar 2021 guda 16. A wannan garkuwa da muka samu, wasu a ciki ya hada da waɗanda ake satar ƙananan yara, wasu a ciki wanda ake zuwa gidansa a ɗauke su a garkuwa da su, wanda kun ga mun yi rahotanni da dama, wasu a ciki kuma wanda suna kan hanya, wanda wannan shine ma mafi ƙarancin wanda aka samu. Tabbas idan ka duba yadda abubuwan, rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ta tsaya ta yi duba da nazari da kuma gudanar da bincike akan waɗannan lamari tun daga tushe, me yake kawo su, wane kuma matakai ya kamata a ce an ɗauka na ganin cewa an yi maganin su. Na farko, akan kanmu za ka ga cewa abin da muka fara yi shine mu fita domin wayar da kan al'umma a gidajen rediyo, gidajen talabishin da kuma kafafe na sadarwa na zamani na social media. Tabbas dole mu yi godiya ta musamman ga wannan gidan rediyo saboda shirin da kuka ba mu kyauta muke gudanar da shi, wato shirinmu na ɗan sanda abokin kowa, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da aka taimaka mana domin wayar da kan al'umma na ganin cewa an tabbatar da tsaro da kuma an ja musu hankali akan ya kamata a ce sun kula da wato lafiyarsu, rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Haka zalika korafe-korafen da muka samu daga mun gudanar da bincike, wanda idan na fara zayyana maka yadda ma binciken ya kasance, awa ɗayan ma yayi kaɗan na sanar da ku. Amma mafi yawancin wanda aka fi ɗaukar su ɗin, kaga an yi garkuwa da su. Irin wannan garkuwar ba garkuwa wanda za a ɗauki mutum a gidansa a tafi da shi nesa sai an biya kuɗi a sako shi ba. A garkuwa na cikin unguwanni, na cikin gari, za ka ga cewa akan yi wa yara ne wanda shekarunsu bai kai shekaru 14 ba. Wasu a ciki kuma yawanci daga binciken da muka gudanar, zai wahala a shigo cikin birni a ɗauki mutum ba tare da wani na kusa da shi ba, wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba mun yi. Akwai wanda muka yi, in za ka iya tunawa, wato a hayin Gwarmai da ke karamar hukumar Beji a kwanar Ɗangora. Wannan abu da ya faru, in ka iya tunawa, akwai matashin da muka kawa shi da ya ga ya garkuwa da abokin shi, ya rasa yadda zai da shi, shine ya ja shi gona ya kashe shi. Bayan ya kashe shi ya binne shi, sannan kuma ya nemi a bashi kuɗin fansa naira miliyan 1 da katin MTN na 20,000. Kaga mun kamo shi, da kansa me yake cewa shi kawai a yanke masa hukunci ba a bainar jama'a. Kaga ɗaya kenan. Idan kuma zaka yi tuna, a garin Gabasawa, karamar hukumar Gabasawa, akwai yarinya ita ma da aka yi garkuwa da ita, ita sai da aka manta ma, shi ma matashin aka kama shi, wanda shi ma makwabcinta ne. Haka zalika ba da nisan nan ba, karamar hukumar Tofa, garin Tofa, akwai matashi da muka kama, shi ma matashin dan kimanin shekaru 21, dan jami'a ne ma, da ya garkuwa wato da wata yarinya tana talle.
Tana talle funkaso, ya ja ta wani kango da cewa zai siya, a nan ne kuma ya shaƙe ta, sannan ya yi rami a gurin ya binne ta. Za ga da muka kalli abubuwan da yadda suke, mafi yawancin wannan garkuwa da ake musamman da ƙananan yara, dole akwai na kusa, akwai na jiki, akwai amintacce.
Irin yadda Bahaushe ke cewa da ɗan gari akan ci
Da ɗan gari kan ci gari, wala ɗan uwa, wala makwabci. Kai a garkuwar ma mu ɗauki abin da ya faru a shekarar ta gabata, ina tunanin a ƙaramar hukumar a wajen Kibiya ɗin nan ko Rano, akwai wanda fa shi ya da baki aka yi da shi aka saci babansa dan ya samu kuɗi. To kaga dai ƙarshen cin amana kenan, a ce ɗa ya sa a yi garkuwa da babansa dan ya samu kuɗi. To alhamdulillah da muka yi duba ina
Haka zalika ga rahotannin yadda su ma 'ya'yan suke sa a yi garkuwa ko wani ma ya garkuwa da kansa da kansa.
To a ka manta miji da mata da muka samu, haka kawai suka haɗa baki sun ɗauka garkuwar na abun wasa ne, da miji da mata suka shirya, saboda haka ka tafi hotel ka zauna, ya kira ta ya ce ai garkuwa da yan uwansa za su tara masa kuɗi. To garkuwa da mutane fa babban laifi ne, kuma ɗaya daga cikin hukuncin da ake yi in an kama mutane shine ma a kashe mutum. To saboda haka irin waɗannan abubuwa da muka samu, sai muka karanta ɗaya daga cikin wuraren da in an yi garkuwa da mutum ɗin ake ɓoye su shine kango. Sai muka yi ta jan hankalin mutane, kango, kango, kango. Ina ga mun shiri da dama akan jan hankalin mutane. Kuma shi yan sanda ya sa muka kirawo su wanda suke da alaka da kango da masu saye da siyarwa na filaye. Irin wannan muka yi ta ja musu kunne, saboda akwai garkuwa da aka yi da wani dattijo, bayan an yi garkuwa da shi, gidan da aka yi shi zo aka yi aka karɓi hayar gida na sati 3 aka biya kuɗi. Idan za ka iya tunawa, akwai wacce waɗanda suka kama haya a unguwar Jaba wanda suka yi garkuwa da wani matashi, ya je zai kai mata waya ta siya, wata mai suna Maryam, ta ce mana Maryam a lokacin. A ƙarshe muka je muka kama su su huɗu da maza uku, muka samu bindiga AK-47 a wurin su an waje wanda gwamnatin jiha a lokacin ta sa aka rushe wannan gida. To idan ka duba zaka ga cewa irin wannan abubuwan da ake yi baraka ne da dama wanda idan kowa ya dafa sai ga an taimaka. Kaga wannan ita ma haya ta karɓa. Makwabta ba su suna ganin motsi a gida, amma ba wanda ya taba tsayawa ya bincika wai wannan shige da fice da ake a makwabcin nan, a makwabtan da suke kusa da mu, me yake faruwa a gidan? Ba a bincika ba. Sannan baya haya a ɗauki hayar ma a ba irin waɗannan wanda ba a san su ba. To kaga ka ɗauka daga irin kango da ake bari a unguwanni, ana motsi a cikin kango ɗin, sai kaga cewa ba a bibiya. Kai ba ga gidanka, ga kango a kusa da kai, za ka ga matasa su shiga su fito, amma sai baka mamaki, ba wanda ya ba ruwan kowa.
Baka bibiya ka tabbatar
Ka ɗauki wannan makarantar ko ita ma abin da ya faru, za ga motsi ne na dare da ake yin sa. To kada makwabci ba zai iya a ce an ɗauki wani abu an sara ƙasa ana tono a ce ba a jiyo ƙarar ba. To dole abin da ya shafi tsaro abubuwan ne da dama. To amma yanzu idan ka duba kuma sama abin ya fi shafa. Wasu daga cikin abin da ya shafa musamman irin wannan ya fi shafan yara ƙanana wanda ba su da hankalin kansu yawanci, wanda ba su tunanin kansu, wanda kuma ba su da ƙarfi, suna da rauni. To irin su ma da muka duba sai muka ga cewa to mafi yawanci kafin a yi wannan na wannan yarinyar akan yaudare su ko an aike su, ko kuma an bar su a gida su kaɗai, ko kuma irin wannan ɗin a bari mutum ya tafi makaranta ba tare da wani babba ba. To za ka ga cewa ta ko ina sai an dage an yi maganin waɗannan abubuwan domin matsalolin da dama. Amma alhamdulillahi al'umma fa yanzu suna ganewa kuma suna tashi a tsaye. Yanayin da ake ciki yanayi ne da fa dole fa sai an kula sosai, kuma dole sai an kiyaye, kuma ba kowa za a ba amana ba. Dan wannan ma ya zama wani abu wanda al'umma wasu ke ta alhininsa, a ce yau malami fa da kansa malami wai shi ne zai yi garkuwa. To ai kaga sai dai addu'a kawai.
To nan gaba za mu ji irin shawarwari a matsayin ku na hukumar tsaro kan yadda kowane ɓangare za su ɗau mataki. Amma daga ɓangaren masu makarantu masu zaman kansu ɗin nan, Malam Hussein Yunusa, ku ne mafi yawanci ake ganin kuna samun dama ta ire-iren waɗannan makarantu cikin al'umma, kuma haka zalika baya ga su mamallaka makarantun da wasunsu ba 'yan gari ba, a cikin malaman ma da za su koyar ɗin, da mutum ya zo da ɗan certificate ya yi ɗan turancinsa, wata pidgin ya yi ma turancin, ba ɗan gari ba ne, ta yiwu ma certificate ɗin an bi diddigi ba nasa ba ne, shi kenan sai a ɗauke shi ya zama malami yana koyarwa a irin waɗannan makarantu masu zaman kansu, har ta kai ga an samu kusanci tsakaninsa da wasu iyayen yaran da ana ba shi irin amana. Wani malamin ma kaga shi zai riƙo hannun yaro ko yarinya ya mayar da ita gida idan an tashi an gama karatu. Ga ire-iren misalai na irin waɗannan matsaloli sun fara bayyana, wanda bayanai suka nuna ba fa shine na farko ba. Tun daga lokacin da ake samun irin waɗannan rahotanni zuwa kan yanzu wannan da ya fi ɗaukar hankali da ya fi muni ya bayyana. Akwai wani yunkuri da kuke na ƙarƙashin ƙungiya don ganin kun tsabtace tsare-tsaren ku kan hanyar tabbatar da kare lafiya da rayuwar ɗaliban da kuke karɓa daga hannun iyayen yara?
No.
Jama'a, assalamu alaikum. Malam Rano, ita kamar misali harkar ilimi da kake gani abu ne wanda yake kamar yadda kowa ya sani. Na farko abu ne mai nauyi ko abu ne mai faɗin gaske, duk duniya ma kowa ya sani, kuma kowa ya sani harka ce wadda take da wuyar gabatarwa. Da haka ne yasa gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ta ɗauki gabaran ba kowa ilimi ba. Dole ne ya kasance cewa ɗaiɗaikun mutane wanda yake suna da ƙwarewa ko suna da hali za su iya kafa makarantu a ƙarƙashin doka da ƙa'ida. Wannan kenan ɓangaren gwamnati. Ɓangaren kuma su wanda suke da halin, suke da ƙwarewa za su yi, shine ya sa aka tsara emanating ɗin ƙungiya don saboda tsaftace abin, ya kasance ba kowanne kara zube ne zai zo ya samu kuɗinsa, ko mai ƙosai ko mai sai da wake a kasuwa ko mai sai da shinkafa zai zo kawai don saboda ya samu kuɗi kuma yana ganin cewa in ya yi investing a ɓangaren ilimi zai sami riba ko zai ci bilis ba. To wannan shine, don haka ƙungiya a ƙarƙashin ƙungiya tana da dokoki, tana da ƙa'idodi, tana da constitution. A cikin constitution ɗinmu na APSON akwai inda yake kasancewa cewar ya nuna cewar akwai buƙatar duk wanda zai buɗe makaranta yana da ƙwarewa, yana da wannan certificate wanda yake akalla ba a ƙasa ba yana da digiri da yadda zai iya gudanar da wannan hulɗa ta makaranta mai zaman kanta. Sannan kuma ya tabbatar cewar ya je ya yi rijista da gwamnati bisa ka'ida. Su kuma ɓangaren gwamnati su ma suna da dokokinsa da ka'ida. Kafin ka kafa makaranta dole akwai ka'idoji da aka zayyana wanda yake sai ka yi meeting ɗin waɗannan ka'idojin za ka zo ka kasance ka mallaki makaranta. To don haka kaga ba abu ne wanda yake za a ce kawai mutum bai san tsarin ba, bai san yadda abin yake ba, kawai zai zo ya faɗo saboda kawai ya zo
Amma ta yiwu waɗannan ƙa'idoji sun shafi ɓangaren bigire ne na ingancin ilimi, muhalli da kayan aiki da sauransu.
Na'am.
Akwai daga cikin ƙa'idoji ko dokoki da suka kafa irin ƙungiyar ku da kuma dokoki na hukumar da ke kula da ilimin makarantu masu zaman kansu da suka ce ko kuma suka yi magana akan kare rayuwar ɗaliban da kuke karɓa daga hannun iyayen yara?
Sosai kuwa, ai yana nan a zayyane karar, duk wanda yake da makaranta ya san wannan cewa na farko akwai ɓangaren kula da lafiyar yara, shine Ministry of Health, sai kana da certificate na Ministry of Health. Sannan sai ka tabbatar environment din a conducive wanda yake babu wani matsala ta gobara ko wani abu wanda zai iya faruwa. Na farko kenan. Sannan environment din ya kasance cewa conducive ne wanda for teaching and learning za su taking place, ya zama sun gudanu ba tare da takuruwa ga su kansu yaran ba. Da haka lafiyarsu kuma. Sannan akwai ka'ida ma da aka yi ta iyaye, ta ƙungiyoyi na iyaye da malamai na makaranta, wanda yake duk uban yaron da ya ga akwai wata matsala a makarantar nan, shi is free, yana da dama nan take shigo makaranta ya ba da complaint ɗinsa ko ya ba da gudunmawa cewar kaza ba a yi daidai ba, kaza a gyara, ba don kuma don duka yaran nan a tabbatar cewar an kula da rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma bisa wannan abubuwa yanzu da suke faruwa na ƙasa baki ɗaya ko na duniya ma za a ce wannan abubuwa na insecurity da sauransu abubuwa ne wanda yake ya shallake tunanin kowa. Ana ta ƙoƙari nan ɓangaren ne a killace shi, nan ɓangaren kuma ana su kuma masu wannan ta'addanci suna sake karantar wani ɓangaren daban. Duk wani ɓangare da za a bi su dabatin ko kuma su cimma burinsu suna karantarsa, kuma suna kula da kowa da movement na mutane da sauransu. Da haka makarantu gaskiya fi sibillahi guri ne wanda yake na gudanar da harkar koyo da koyarwa, kuma guri ne kamar yadda kai bayani, iyayen yara suna kawo yaransu a bisa amana a wajen masu makarantu.
Girman amanar nake so dama in ƙara tuna maka cewar me kuke yi don tabbatar da cewar amanar da aka baku kun kare ta da rayuwarku ba tare da cewar rayuwar yaran nan ta faɗa haɗari irin wannan?
Wannan gaskiya ne. A ƙungiyance kusan kowanne tam akalla ba a ƙasar ba muna zangon karatu, muna meeting na general na duka ɗan ƙungiyar mu akalla ba a ƙasar ba sau huɗu sau biyar kafin a rufe wannan tam ɗin. Kuma duk meeting idan mun zo kullum abin da muke ta ƙara jaddadawa magoya bayan mu ko 'yan ƙungiyar mu su ne cewar a kula da tsabtace makaranta, a kula da lafiyar yara, a kula da security Cewar yara an kara amanar da iyaye suka zo suka danka mana a hannunsu.
Wai akalla kowace makaranta mai zaman kanta daman tana ƙarƙashin ƙungiyar ku ne?
Muna bibiya. Eh, kowace makaranta mai zaman kanta, ka san shi ƙungiya abu ne na ra'ayi, abu ne na abu ne, amma a matsa akwai makarantun da ba ƙarƙashin ƙungiyar mu suke, ƙwarai da gaske.
Hakan yana nufin akwai makarantun da ba a ƙarƙashin ƙungiyar ku suke ba, sun ƙi yarda su yi rajista da ku.
Ai ka san kamar kowace irin sana'a ko kowane irin kasuwanci yana da ɓata garinsa. Akwai wani 'yan shan kai za su je kawai su shallake su je su yi abubuwan su can da suke abin nan. In an kira ƙungiya ga yadda ya kamata a yi na ƙungiya, ba za su zo su shiga ƙungiya ba, ba za ma su abin nan ba.
To shi kansa kaga mamallakin wannan makaranta ko kuma wannan makaranta ta su Hanifa, ai akwai bayanin cewar ba dan ƙungiyar ku ba ne ba.
Na ba ɗan ƙungiya ba ne gaskiya.
To a ƙarƙashin ƙungiya ba ku da tsari na bibiyar ire-iren makarantun da ba sa ƙarƙashin ƙungiyar ku don ku tabbatar da sahihanci ko ingancin abin da suke yi, idan da akwai matsala ku riƙa gaya wa mahukunta.
Ai wannan gaskiya ne, amma inda ake samu inda gizo yake saƙa, kaga mu ƙungiya ne, ba mu da ikon yi wa makaranta rijista. Gwamnati ita ce take da alhaku da tsari da za su yi wa makaranta rijista ta tabbata makaranta, ba ƙungiya ba ce ba. Don haka sai gwamnati ta yi tsari an ba da rijista.
Amma ku kuna da alhaki na wata bibiya, tun da dai su ma makarantu masu zaman kansu suke, za su iya yiwa su aikata laifin da za su goga muku kashin kaji.
Wannan haka ne.
Idan kuna bibiyar motsin su tun da sun ƙi su rijista da ku, ta yiwu ku gano matsalar da za ku iya ankarar da mahukunta kuma a ɗau mataki.
Na
Kuna yin wannan?
wannan mukan yi sosai kuwa. Muna ai duk take-taken da muka ga makaranta tana bin tsarika wanda yake ba daidai ba, mukan nusar da ma'aikatan ilimi ko hukuma mai kula da makarantu, mu ce wannan makaranta ga abin da take, ga abin da take. Wani lokacin ma mukan zai directly ma mu a matsayin kankin kan ma ƙungiya za mu je mu samu mai wannan makaranta, mu sa masa, nuna masa muhimmancin shiga ƙungiya. Da zarar mun shigo da shi ƙungiya, to za mu nuna masa wancan abubuwan kuma da ake a makarantar ka ba daidai ba ne ba, kaza ya kamata a yi, a bar kaza, ga inda tsarin makaranta ya kamata ta kasance. Mukan yi wannan ƙoƙarin ƙwarai da gaske kusan kullum.
FCSP Abdullahi Haruna Kiyawa, a ɓangaren ku na jami'an tsaro, yaya rahotanni da kuke samu na makarantun da watakila ba su ma da cikakkiyar rajista da suke budewa? Ana samun irin waɗannan rahotanni da yawa ko kuwa?
To alhamdulillahi, ka san kowa akwai ɓangaren sa. Eh, ɓangaren ba ɓangaren 'yan sanda ne su je su binciki makarantu akan irin waɗannan abubuwa. Kowa yana da nasa aikin.
Ba nufi na watakila makaranta an buɗe ta ba da cikakkiyar rajista ba kuma an aikata wani laifi, labari zai zo gurin ku.
Idan abu ya haɗa da laifi, mukan gudanar da binciken da ya kamata. Amma yanzu a ce kai tunanin makaranta ko wani masana'anta ko wani a ce 'yan sanda za ko ina za su je, kowa aikinsa daban. Akwai waɗanda hukumomin da suke kula da irin waɗannan abubuwa. Aikin mu kamar yadda yake a sashe na 4 na ita kanta dokar aikin 'yan sanda, wato Police Act ta shekara 2020, shine kare lafiya da dukiyoyin al'umma gaba ɗaya. Shi fa za ga cewa a wannan yanayi da muke ciki, ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi shine wannan kafafe na wayar da kan al'umma domin su san menene tsaro, su kula da kansu akan tsaro, dukiyoyinsu da kuma lafiyoyinsu. Shine abin lafiyarsu, shine abin da muka sa a gaba. Haka zalika kuma kowane lokaci shi muke duk abin da ya taso zaka ga mun fito da shi, muna nuna ba kuma muke nuna ba, wanda muke so al'umma su ɗauki darasi, su ɗauki ilimi da sauransu, su muke nuna ba. Akwai wanda shi ma an yi ƙoƙarin yin garkuwa da shi, dan ba garkuwan ba ne irin wannan da ke nuna maka, wanda ya haɗu da wani ta kafar sadarwa ta Facebook, ya ce masa wai zai sa shi a fim ɗin kwana 90, ya ja shi zuwa gidansa. Ashe da kaga da ya ja shi ɗin, tun da ya ja shi ya ajiye a gidan suka kwana, shi yana tunanin za a sa shi a fim, an karɓi kuɗin sa naira 70,000, wanda da washe gari suka ɗauko wuƙa suka yi yunƙurin za su yanka shi da shi da abokinsa. Sai ya to abin da muke nuna shine jan hankalin mutane ga irin waɗannan abubuwan in suka taso. Misali in abu ya faru, to mu ya za mu ilimantu? Na farko iyaye su ƙara sa ido akan 'ya'yansu, ina wace makaranta suke kai su, su waye malaman su, sannan kuma waye yake kai su. Ba kowane yaro ne zaka bai shi kaɗai ka ce kawai kama hanya tafi makaranta ba sannan ya dawo da kansa ba.
A yanzu kamar yadda bayanai suke nunawa, wannan abin da ya faru na makarantar su Hanifa ya janyo rashin aminci ma tsakanin iyaye da waɗanda suke kara kaina kan amanar 'ya'yan nasu.
To kamar ma maganar ta malami. Yanzu fa nake gama gaya ma cewa ɗa ma ya sa an yi garkuwa da babansa, to yana ga ƙarshen mashin amana kenan. A ce ɗa da kansa zai sa a ɗau babansa, to in aka ce ɗa ya yi wa babansa haka, to ai wannan ma wani ɓangare ne daban. So kowane ɓangare
To tunda ko haka ne, kaga kenan iyaye babu ma wanda za su yarda da shi kenan.
ƙwarai ko abu ne da dole sai an kiyaye. Za a yi ana zaune da mutane, za a yi da su, amma dole za a sa kafa kafa ana kula da su, ake mu'amala da su, sannan kuma a kiyaye, sannan kuma uwa uba a dage da addu'a.
Ku har yanzu da aiki yana kan kuma Malam Hussaini.
Gaskiya To gaskiya.
Nauyin ya fi yawa akan su ɓangaren hukumar 'yan sanda, kamar yadda yanzu SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya faɗa, sai abu ya haɗa da laifi suke da ruwa da tsaki wajen bin diddigi su yi bincike a kai.
Ya fi yawa akan Gaskiya ne.
Ku kuma a ɓangaren ku na waɗannan makarantu, a nan ne dai ake kara kaina da su waɗannan ɗalibai, a nan ne kuma ake gamuwa da ire-iren waɗannan matsaloli tare da masu faɗawa mugun hannu.
Wannan gaskiya ne.
Har rahotanni na wasu daga cikin malamai suna lalata rayuwar wasu daga cikin yaran ma, ire-iren waɗannan rahotanni da an sha samun su a baya. Ya kuke tunkara irin wannan?
To wannan abu ne wanda yake kamar yadda kai bayani mai sosa zuciya, wadda aka bashi amana ko kuma kuna tare da yara sun ɗauke ka kamar a matsayin mahaifinsu. Dan duk malami yaro zaka ga wallahi duk inda ya kai da matsayinsa, inda ya ga malaminsa sai ya nutsu. Da san ne in ka ga malamin ka a nan layi, da san da ne in malamin ka yana nan layi, za ka bi layin ba dan kar ma ya ga wai kai laifi, sai kewaye ba zai biyo ta wannan layin ba. To kankanuwar ladabi kenan da biyayya har ka zo ka cutar da yaro. To abin da nake so na nuna mutane a nan shine kowace irin sana'a da ka gani tana da haɗari irin nata, tana kuma haɗuwa da muskiloli irin nata. Za ka ga likitoci sukan je su yi operation a samu rasa rai, wasu ma akwai ɓata gari kuma a ciki waɗanda yake za su ba da magani a zubar da ciki. Za ka ga injiniyoyi masu yin gini za su zo su akwai ɓata gari a cikinsu, za su je su ba da fake abin requirement na abin da za a yi a sai kayan aiki mara kyau, a zo gini ya rushe akan mutane su mutu. Za ka ga direbobi su ma, ka fahimta, za su je su sha.
Ma'ana dai kowace al'umma akwai nata ɓata garin a ciki.
Kowace irin al'umma akwai ɓata gari a ciki. To ina so na kwantar da hankalin iyayen yara. Wannan abu da ya faru abu ne yana ɗaya daga cikin abu da muƙaddari, abin da Allah ya kaddara sai ya kasance. Amma insha Allahu muna kwantar da hankalin iyayen yara, in Allah da za mu ci gaba da bibiya, mu ci gaba da sa kai. Akwai matakai da aka ɗauka sababbi yanzu waɗanda yake za a yi cikin na kowace makaranta, za mu duba ta. Kuma ita ma gwamnati muna gode mata, ta yi ƙoƙari, akwai hoɓɓasa da suke yi a yanzu wanda yake za su fara from daga yau ɗin nan.
To kafin gwamnatin ku naku wace hoɓɓasa za ku fara da?
Mu namu abin da za mu yi shine ina tabbatar maka cikin sati mai zuwa ma in Allah da dama haɗaka kamar da na ga maka a kan nan muna da ƙungiyoyi makarantu masu zaman kansu na ƙungiyoyin makarantu dai na private guda 5 a Kano. To muna kuma da wata irin bigire da muke haɗuwa a junanmu mu tattauna wasu matsaloli kuma mu tunkari don mu magana murya ɗaya.
Gaba ɗayan ku kukan haɗu ƙarƙashin inuwa guda.
Gaba ɗaya mukan haɗa a ƙarshen wata umbrella guda ɗaya. To a jiya ɗin mun yi wannan mitin ɗin a jiya. So don haka in Allah da ba da ɗaya ba za mu zo mu haɗa hancin ƴan uwan su ma mu nuna musu cewa kuma fito da tsare-tsare dukkaninmu gaba ɗaya, duka private school da suke jihar Kano za mu haɗu mu fito da tsare-tsare yadda za mu nuna kowace makaranta ga yadda za ta yi, ga yadda za ta yi, ga yadda za ta yi ta kare lafiyar yaran nan, kuma mu kwantar da hankalin iyayen yaran nan, kuma mu nuna musu cewa wannan amana da suka mana ta yaran nan insha Allah bi iznillah za mu yi ƙoƙari mu kare haƙƙin da yake kanmu kuma mu kare musu lafiyar iyayen.
Aisha nake tunda kun yi zaman ma kamar kun fitar da tsare-tsaren ga hanyoyin da za a bi don kare rayuwar waɗannan yaran.
Eh, mun fitar da tsare-tsare ƙwarai, ai kamar yadda na ga maka jiya muka yi mitin din su kare ƙwarai da gaske.
Wai dan iyayen su ƙara samun ƙwarin gwiwa yanzu ya kamata a ce ka ɗan zayyano wasu daga cikin muhimman tsare-tsaren da kuka shirya.
To na farko ban so na gaya maka wannan ba, don tunda kamar na fitar da abin nan ne daga cikin kwando yau kafin mu fara zaina ko mu yanke hukunci.
Ba a fara yi kafin ku fara yin.
Amma dai a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa shine kafin mu ɗauki malami ma sai ya kasance mun duba takardunsa, yana da garanto waye shi, me character ɗinsa ma tukunna. Sannan idan mutum kuma zai kafa makaranta sai mun tabbatar da cewar shi iliminsa a ya yake, wace matsayin ilimi yake da shi na koyarwa ma tukunna. Sannan kuma shi waye shi, a ina yake, daga ina ya zo, ina rayuwarsa take. Kasan shi ne character abin nan shi ne babban abin da zai nuna maka zayyanan mutum, cewa me zai iya yi, me ba zai iya yi ba. Kaga ka fahimta ko? To waɗannan suna yawwa, to waɗannan suna daga cikin abubuwan da muka fara, kuma muna nan muna ci gaba da tattaunawa, kuma za mu ci gaba da binciko hanyoyi wanda za mu nusar da gwamnati ita ma kanta kafin a ba wa mutum lasin ga abin da ya kamata ya kasance yana da shi ko kuma ya iya ko yana da.
Wannan shine tushen abu da za ku fara wannan da shi. Na. Cikin matakan akwai tsari na haɗin kai ko kuma tattaunawa ta musamman tsakaninku da su iyayen yaran da suke kawo ɗalibai.
Sosai kuwa, ai ajiyan ma mun tattauna cewa dole za a ƙarfafa ƙungiyar. Duk kowace makaranta tana da ƙungiyar iyaye da malamai na makaranta.
Na.
Kowace makaranta, wannan ka'ida ne, doka ce.
Amma kuma duk da an ce doka ce, akwai makarantun da ba sa ma yarda da wannan kuɗi.
Don haka ai yanzu mun Tattauna cewa dole dole ne kowace makaranta sai ta zama tana da wannan ƙungiyar iyayen yara da malamai, wanda yake iyaye duk inda wanda yake da korafi nan take garzo ya zo makaranta ya bata korafin da yake da shi akan wannan makaranta ko abin da yake ba daidai ba ya bayani. Ka san abu mai daki shi yake yawa, shi san da yake masa.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya yin tsokaci ma a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu dora yanzu, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a yau muke yin duba ga matsaloli na satar yara ƙanana da yadda suke fadawa mugun hannu a wasu daga cikin makarantunmu. Muna lalubo tushen matsalar da kuma hanyoyin da za su iya zame mana mafita. Bakin da muka gayyato muke tattaunawa da su sun hada da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, da kuma Malam Hussaini Yunusa, babban sakatare na ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Kano. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, bakin namu sun fito da abubuwa da yawa kan wannan maudu'i, wanda yanzu kai tsaye zan je ga SP Abdullahi Haruna Kiyawa. A yanzu haka, ko kuma in ce 'yan mintuna da suka wuce, rahotanni ke bayyana cewa ginin makarantar da aka yi zargi cewar nan ne makarantar su Marigayya Hanifa, wasu sun je sun ma cinna masa wuta, wanda a bayanai da kuka wallafa, tattaunawar da kuka yi da shi wannan malami nasu, wannan ginin makaranta ya ce haya suke. To ire-iren batu na zancen masu irin waɗannan makarantu a riƙa ba su gini na haya, akwai wani motsi da ya kamata su kiyaye da shi da ku ɓangaren rundunar 'yan sanda ya kamata ku ba da shawara don jan hankalinsu domin ma gudun kaucewa ire-iren waɗannan matsaloli a gaba?
To alhamdulillah, wannan babbar magana ce wanda kuma ya kamata a ce mutane sun saurara sun iliminta a kanta. Na farko, ka ɗauki wani abu, gini ko wani abu da ake ba da haya a amfani da shi ka bayar, a je a aikata laifi da shi, to kai kanka ba sai an gaya maka cewa ba fa za ka jira sammaci ko in ce kira na 'yan sanda ba.
Ma'ana sai ta shafe ka.
A ƙwarai kuwa. Yanzu misali ka ɗauki guri ka bayar, ka je ka bayar haya, misali gida ko wani wuri, a je a buɗe makaranta, a zuwa irin wannan laifin, ai kai kanka san ai da kanka ba za ka kawo kanka ai. Ah, kai ko ai irin wannan babban laifi a gurin da ka ba da, ai dole za ka zo ka biya ni. Da yake nan. Ka ɗauki misali bayan wannan, irin wanda suke yanzu a hedikwatar 'yan sanda Bompai, muna da dai sau da yawa. A dai sau nan masu suma hanyar Bompai ɗin ma ba su ba alamun su. Irin a dai sau da ake amfani da su ana kwacin wayoyin mutane da makami. To kai kanka ka ɗauki kaya, ka ɗauki adai sau ka ba mutum haya, ba ka bibiyar ka ga suwaye suke hawa adai sau, me ake da shi. Gobe a kama mutum an fita da adai sau ka bayan ka ba da haya, shi kuma ya ba wani da riko, sannan a fita a kama shi da aikata laifi. To ai ka san akwai matsala. To irin waɗannan zaka ga cewa fa dole sai mun yi bibiya. Ko wani abun ka zaka ɗauka na haya ka ba mutum, sai fa ka kula sosai ka ga cewa shi wannan mutumin da ka bawa, ka ja masa kunne, in shi ka ba kare ba waɗansu. Akwai waɗanda ake ba su haya na adai sau, sai ga daga haya mutum shi ko in bai samu dama fita ba sai ya ɗauko su kawai ya ba su tafi haya, sai ka ji an je an aikata laifi da babur na adai sau ko mashin na hawa. To kaga idan har ana ba da haya, na farko hayar gida, idan ka tuna wancan abu da na gaya maka, wancan garkuwa da aka yi a unguwar Jaba ɗin nan, wanda gwamnatin jiha ta sa aka rushe gidan. To ka san in an ji za a nemi a ce gidan waye ne haya ya bayar, ba shine mai laifi ba. Kaga ai laifin da aka yi ake dubawa. Saboda haka duk wanda yake mu'amala da ba da gidan haya, ba da mota ta haya, ba da babur na haya, wanda za ku ba ku san suwaye warai kuwa. Sannan idan kun san suwaye kuma ku san me suke da kayan naku. Yanzu ka ɗauki misalin gidan da aka bayar, aka ba su a 600,000, yan wanda suka zo daga wata jihar ɗin, har ana garkuwa a gidan, an yi ɗaya an yi biyu, wanda Allah ne ma ya san iya yadda aka yi ɗin. Suka ɗauki irin wannan a ce kai da ka bayar baka bibiya, makwabta ba sa duba motsi, shige da fice. Ya kamata mu gane cewar harkar da ta shafi tsaro ba harka ce fita iya jami'an tsaro ba, dan uwa. Eh, harka ce ta al'umma gaba ɗaya.
Kowa da kowa.
Eh, kowa yana da rawar da zai taka. Mu jami'an tsaro muna da rawar da za mu taka, al'umma suna da rawar da za su taka. Akwai wani da in jina wasu sharishi akan abubuwan nan da su faru. Misali zaka ji an ce abu ya faru, misali Can inda ya faru wannan kwanar 'yan Ghana din, sai ka ji wani guri can tsallake can daban, ka ji an ce wajen Samegu da makamantan irin Sheka da makamantan irin waɗannan wuraren. Akwai unguwannin da a cikin garin nan suna da tsari mai kyau na kwamitocin unguwa. Akwai 'yan kwamiti na unguwa, akwai 'yan mu haɗu mu gyara, akwai 'yan bijilanti. Kuma kowane lokaci za ka ga duk wani motsi ko hanzari da suka gani da ba su yarda da shi ba, da kansu fa suke tashi su maganin sa tun a cikin unguwanni. To irin unguwannin da ba su da shi din, ya kamata su sa irin waɗannan unguwanni masu ƙarfi. Wasu kwamitocin ba ɗaya ba, duka suna aiki ne da 'yan sanda. Akwai 'yan bijilanti da 'yan sanda suke aiki. Suka ga ana irin wannan motsin ko akwai kwangon, su ji ga alamun ana shiga, ko wasu matasa suna shaye-shaye, ko ana shiga dai a wani shirin, ko kai ka ga motsin mutum ya shiga wuri, ka san ba gida bane, yana kusa da gidanka, kana gani kuma ya shiga, kuma kai ka san lokacin da ya shiga da akwai lokacin da na tambayar da me wannan mutum ya je yi ana.
Wataƙila ƙarfe 9 dare ko 10 dare
Abu ne sai an kula sosai, sai an sa ido. So dole muna da aikin da zamu yi a cikin unguwanninmu, irin kwamitin nan na unguwanni da bijilanti, ba fa wai halin ko in kula ba. Kwarai kuwa, duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, abin da ya kamata a yi shine a yi ƙoƙari a sanar da hukumar 'yan sanda. Kuna da hakkin ku na unguwa ko ƙwarai kuwa, kwamitocin na kwamitin tsaro ne, kwamitin tsaro na unguwa wanda kuna aiki da 'yan sanda da DPO kai tsaye. Duk in kun gani ya kamata a ce kun yi magana. Za ka ga kamar zan yi tunawa a 2019 akwai yaron da aka yi garkuwa da shi wanda aka je Sheka, wanda wani shi ma kango ne a gefe. Kafin su kashe yaron suna ta ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa, sun daɗe. Sai sun daɗe suna ta shige. Mutanen unguwar sai daga baya suke ce mana wallahi suna ta gani ana shiga ana fita, su sun ɗauka kawai 'yan shaye-shaye ne suke shiga suke fita, wanda sai da suka ɗauki kwana 3 sun aje yaro a wurin, suna kai masa abinci, suna bashi komai, suna ta shige da fice. To a ƙarshe kaga an kamo su, amma abu ma bai daɗi ba, sun riga sun kashe yaron. To kaga irin wannan waɗanda suka ga wannan motsin kuma sun ga alamun da suka ce a baya ba su fiye gani ana shiga ana alamun shaye-shaye ba, wai da suka ga kawai yake ba damun su zai ba.
Sun sanar kaga
To idan muka gani kar mu shiru, mu yi ƙoƙari mu sanar domin maganin faruwar irin waɗannan abubuwan.
Wannan shawara daga ɓangaren kaga al'umma kenan da su kansu iyaye. Ta ɓangaren gwamnati, a matsayin ku na hukumar tsaro, akwai shawara na abin da za ta iya yi don kare afkuwar irin wannan a gaba?
To alhamdulillahi, kowane lokaci ana yin zama na shugabannin tsaro a ofis ɗin wato mai girma gwamnan jihar Kano.
Security Council meeting.
Kuma duk irin abubuwan da aka binciko na yanayin tsaro da muka gani, wanda su kuma shugabannin sukan tafi da shi, wanda a nan ne kuma ake zauna don ganin cewa an bi hanyoyin da ya kamata an yi maganin abubuwan.
A nan ne kenan za a yi wannan tattaunawa
A nan ne da ake duk abubuwan da mutane, duk abubuwan da suke faruwa daga rahotanni. Kaga kamar mu abin da muke kowane lokaci ana review. Duk kyan da aka ɗauka sai an yi wani diddigi, ka san ba kowane mai za mu faɗa ba. In aka bibi aka diddigi, to ne kuma za a zauna, wanda an je an zauna da su shugabanni, za a tattauna gaba ɗaya. Jami'an tsaro a jihar Kano alhamdulillah ana aiki ne tsintsiya madauri ɗaya. Duk abin da ya taso wallahi kan kace kwabo zaka ga an taru. Mafi yawanci ai a ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda lokaci ɗaya abu yana faruwa duka za a zauna.
Kamar sunan operation din naku Ga su ɓangaren masu makarantu masu zaman kansu, akwai shawara da za ku ba su a matsayin ku na rundunar tsaro?
Na'am. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Na farko wani abin da muka fara a kai, duk wanda ya ɗauko ‘'ya'yansa ko in ce ɗansa ko ‘'yarsa ya kawo maka makarantarka, a matsayinka na shugaban makaranta, malamin makaranta, amana ya baka. Amana ce. Saboda haka in kun kula, ba iya karatu ake kula da shi ba. Ita makaranta ana kaiwa mutum ne ba wai iya koyan karatu ba da koyan tarbiyya. Nan ne inda daga gida, tarbiyya ta gida sai ginshiki ta makaranta, ana ake samun tarbiyya. Shi yasa ma kafin ma ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, kai da kanka ya kamata ka binciki makarantar wace irin makaranta ce. Eh, ya kamata ka bincika me ake a ciki, ya ka za ka duba abubuwan da ake koyarwa da kuma suwaye suke koyarwa. Hakki ne idan ka zo za ka sa ɗanka a makaranta, je ka makarantar da Allah kana so ka ga malaman da suwaye malaman, sunansu da kowa da kowa. Za a nuna maka da registration, in ka gani ka gamsu. Alhamdulillah akwai makarantu da dama, yawanci ma kafin ka je ma a cikin unguwanni akwai yara, duk mutanen gari ma an san makarantar, an sai da take, an san suwaye. Saboda haka muna kula sosai. Su kuma malaman, malami fa gaba ɗaya ne. Eh, malami gaba ɗaya ne, ya haɗa da komai. Malami ya haɗa, malami alƙali ne, malami ɗan sanda ne, malami ɗan jarida ne, malami likita ne, malami komai da komai ne.
Malami uba ne.
Eh, uba ne gaba ɗaya, wanda yawancin duk waɗannan da suke tasowa malami ne yake koyar da su kafin su zama likita, kafin su zama masu tukin jirgin sama, kafin su zama sojoji, kafin su zama 'yan sanda, kafin mutum ya zama kowa sai ya biyo ta hannun malami. To lokacin da ake koyar da ɗalibai, Dole sai ana sanar da su, ana ilmantar da su akan abin da ya shafi tsaro, musamman in an zo assembly. Sannan ana ta in akwai yaran da aka ga akwai alamun wata barazana ta tsaro da take tattare da su, ko yadda ake kasu makaranta, ko yadda ake tafiya da su, ko a makarantar akwai wani abu da ko ga alamun cewa akwai alamun bincike, musamman yadda wani malami yake mu'amala da ɗaliban da wasu abubuwa makamantan haka, to ya kamata a bincika sosai tun a nan ma a kula da tsaro a cikin makarantar. Ba kawai in an shiga aji an koyar, yara idan suka fito break ba za a bibi me suke yi ba da sauransu.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ire-iren waɗannan matsaloli kamar yadda kai ma kai bayani, rahotanni da yawa sun nuna suna faruwa. Abin da al'umma suke zuba ido a yanzu shine hankali ya dawo ga kuma hukunta, kama daga ku jami'an tsaro 'yan sanda kenan zuwa ga gurfanar da shi a gaban kotu da irin hukuncin da zai fuskanta wanda ya aikata wannan laifi ko ma ire-iren masu aikata irin wannan laifi. Shakku da al'umma suke da shi shine in an kama ire-iren waɗannan mutane ba a jin ina aka kwana game da zancen hukuncin su. Me yake faruwa ne?
To alhamdulillah, kowa yana da iyaka ko kowa yana da aikinsa. Kamar yadda ka ji na faɗa, aikinmu na jami'an tsaro shine mu tabbatar da gudanar da bincike. In abin ya faru, mu yi ƙoƙari mu kare faruwarsa matan kafin ya faru. In kuma ya faru din, to a tabbatar da cewa waɗanda suka aikata sun zo hannu. Alhamdulillah, a jihar Kano ba fa abin da za mu ce sai dai mu gode Allah. Gaskiya muna samun nasarori. Tabbas mun sani wannan nasarori da muke samu ba fa waye mu ba ne, ba wai iyayen ba ne, ba wannan kankace kwaba ba ne. Gaskiya Allah yana taimaka mana, kuma al'ummar jihar Kano sun kasance suna addu'a. Zai wahala ka zo kai irin wannan ta'addancin ka kai labari, zaka ga Allah ya ba mu nasara mun kai ga kama mutum. To idan muka kama, muna gudanar da bincike na kwakwaf. Yanzu ba wannan mun kama su ba, to daga ranar da aka kama su zuwa yau ɗin nan, in na gaya maka irin binciken da aka yi zaka yi mamaki. Daga zarar mun gama binciken mu, za mu gurfanar a gaban kotu, wanda kotu ita take da ikon yin hukunci. Wanda za ka yi tunawa akwai waɗanda suka yi garkuwa da 'yan Kano masu Kano 9 ɗin nan wanda ake sace
Ake sake sai da kuke ɗaukaka ko kuma in ce ku gurfanar da mutum a gaban kotu, wanda mafi yawanci shine kuke bashi suna criminal case. Kuna gurfanar da mutum a gaban kotu kuma kotu ta yi masa hukunci. Idan har hukuncin da aka yi bai gamsar ba, a hukumance ba ku da hurumi na ƙara ɗaukaka ƙara ne?
To alhamdulillahi, mu 'yan sanda ne, kuma mafi yawanci ba mu da ikon mu ce mu za mu yanke hukunci.
Dama ba yanke hukuncin ba, in an yi hukunci an zartar.
Aikinmu Kotu ita take da bincike, ita take da
Bayan ta yi hukunci nake nufi. Sai kuka ga hukunci ƙarƙashin hujjojin da kuka samu wannan hukuncin bai yi ba, ba ku da hurumi na ɗaukaka ƙara?
Amma da kuka ra'ayi. Ai mu aiki mu kan gudanar da bincike, abin da kotu ta yanke shikenan. Amma dai yawanci ma irin waɗannan abubuwan ma za ga an kai ma ana yin abin da ya kamata, saboda muna tare da duk hujjoji da bayanai na ganin cewa an tabbatar da a hukunta wanda aka yi gaban kotu.
To bari mu ji sakonnin masu sauraro na SMS ko akwai tambayoyi. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To ga sako na farko. Ya ce inda ba baki barka da zuwa, kuma dan Allah wai za ku iya ba mu lambar waya idan mun ga wani abu yana faruwa a makarantun 'ya'yanmu mu faɗa muku, don wallahi akwai malamai marasa gaskiya a cikin makarantun da yaranmu suke zuwa. Na gode sosai, sako daga Maryam Sani Kurna.
Allah Hussein, me zaka ce kan wannan sako na waya?
To wannan fi sabilillahi za mu yi ƙoƙari insha Allah, kamar da kika gaya mana wannan abun nan yana ɗaya daga cikin za mu sashi a cikin jaddawalinmu da za mu tattauna a kungiyanci, cewar mu samar da wata lamba ko kafa wadda duk wadda mai korafi a cikin iyayen yara ko daga wani lungu yake ko a ina ne ya same mu ta wannan lambar, tunda ba abu ne yanzu da zan baki za a baki a nan nan take ba, dole sai mun koma kungiyance mun tattauna, sannan sai mu samu wannan lambar da tsarin da za mu yi na mu ba jama'a insha Allah. Kuma za a yi, tunda ai daman shi sha'anin rayuwa kamar da kowa ya sani, yau abu yana faruwa ne kana sake ɗaukan darasi. Yau wani abun da ya faru sai kuma kai koyu wani abu gaba ya za ka yi kuma in kes irin wani abin zai sake faruwa.
Na'am. A nan gaba kenan dai za kun ɗau wannan shawara, za a samar da lamba ɗin da za a riƙa ba da rahotanni na waɗansu abubuwa na rashin yarda a irin waɗannan makarantu.
In Allah da zami, insha Allah zami, in Allah da.
To sako na gaba, Nura.
To wannan tafiya ga PRO ce kai tsaye aka turo ta. Ya ce wai mai girma PRO, me matsayin matar shi wannan mutumi? Tunda dai mu a zahirance da muka gani kamar ba ta san me aka yi ba, amma an ce har yanzu tana tsare. Sunan da ta turo Iklima ko bare, sunan ne dai bai fito sosai ba.
To ka samu 'yan sanda ne kuma bincike muke, har yanzu tana hannu kuma ana gudanar da binciken.
Daga shafin Facebook akwai Muhammad Sagir da ya ce fatan alkhairi ga bakin da aka gayyato wannan shiri.
Jan hankali na ya dogara ne kacokan akan gwamnati. Na yi kimanin kusan shekaru 12 ina gabatar da shirye-shirye, in rubuta takardu zuwa ga gwamnati ta hanyar sakataren gwamnati da sauran hukumomi kan ayyukan makarantu masu zaman kansu, inda gwamnati ta bar su kara zube, ba tsari na gaskiya. Wallahi gwamnati bata san iya adadinsu ba. Za mu iya tunawa da abin da ya faru a makarantar Dr. Hassan Gwarzo, inda aka samu wasu yara da haɗin kan wasu aka ringa lalata da 'ya'yan mutane. An daɗe ana ɗiban yara don cinikinsu a kudancin Najeriya ta hanyar makarantu masu zaman kansu. Saboda haka wannan abin da ya faru na kisan Hanifa shine na uku. Don haka idan gwamnati ta shirya kare mutum ƙungiya, me za ta iya cewa akan wannan sako?
To, wannan ni zan iya gaya maka fisbillahi kamar bayanan naka akwai harshen da mu kuma ya za a ce an bar makarantu masu zaman kansu
Sun zama kara zube.
sun zama kara zube, ai ba zai yiwu ba ai. Akwai wata ka'ida da wani za a
Amma baka jin kai ma ka faɗi wani bayanin wanda yake kamanceceniya da wannan sako a farkon tattaunawar, cewar akwai waɗanda ba ma sa ƙarƙashin ƙungiyar ku kuma ba su cika ka'idojin da ya kamata a ce sun cika ba ma sun buɗe makarantu masu zaman kansu.
To ai kamar yadda ka sani, kowa ya sani a rayuwar da muke ciki a yanzu, ba zai yiwuwa ka ce kana da 'ya'yanka guda 10 kuma kowanne ya yi behaving yadda ya kamata ya yi ba ko ka'ida ba. Dole akwai za ka samu fadarari, kuma ka'ida ne kamar yadda na fara a cikin bayani na agin na ce kowace irin sana'a tana da ɓata garinta a ciki. Sannan kuma dole dole ne harka ta sana'a yanzu kowa yanzu iya kasance cewa a ce duk mai masu sai da shinkafa ko masu shaguna kowa yana biyan haraji, kowanne sai yana biyan haraji.
To da gwamnatin ta tashi tsaye haikan za a samu waɗanda za su kunnen ƙashi su ƙi doka.
Ai abin ne mutane da yawa, akwai lunguna kamar yadda ka sani Kano fa da yawa, Kano da yawa akwai lungu da zaka shiga a Kano za ka ɗauka ba ma a cikin Kano kake ba.
Wato na fahimce ka, ko gwamnati ta miƙe tsaye dai ba za a iya maganin matsala gaba ɗaya ba.
Tana ƙoƙarin ta, a'a, gwamnati tana ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari, kuma muna ƙoƙari. Don haka ne wannan abin da ya faru yanzu za mu sake haɗa gwiwa kuma da gwamnatin da mu cewar in Allah da shi ne sa yanzu muka ba a jiya mun ba wa gwamnati wannan ka'idojin da wannan abubuwan cewar su zama cewar duk wanda zai kafa makaranta ya tabbatar cewa yana ɗaya daga cikin yan ƙungiya, ya shiga ƙungiya. Ba za ma a bashi lasin ba sai yana ƙungiya, saboda kamar yadda ka sani duk mai makarantar da zai kafa to akwai wata makaranta a kusa da shi. To su wannan masu makarantar na kusa da shi kaga sun san ya kafa ko kuma sun san suna kallon sa misali, ka fahimta ko? To da haka su Yau za su ba da shaida kuma za su ba gwamnati cewar gawa ne ya kafa makaranta a guri kaza.
Su za su ba da shaida.
To ita kuma gwamnati sai ta kara sai ta
bincika ka'idoji na kafa makaranta.
Lalle ne ya cika ka'ida ko bai cika ka'ida ba. To wannan amma bayanin sa na cewar an bar makarantu masu zaman kansu kara zube suna abin da suka dama, a wannan ba gaskiya ba ne ba. Ana ƙoƙari, gwamnati tana ƙoƙari, kuma ana ta akwai dokoki da ka'idoji, kuma ana zuwa inspection, ana zagayawa, ana dubawa. Duk wanda kaga ba a gan shi ba to dama barayi ba akwai amuro ba yanzu suna nan a cikin gari ba, a cikin hotel ai ba a can suna nan a kwanci, amma kuma za a ce me yasa ba a je an same su ba? Ko tunda ba a san a inda suke ba.
Ya ce menene?
Amma da zarar an same su kuma ai za a je a cin masu a tabbatar cewar an dora su akan layi.
To sako na gaba ne.
To, wani ke ne baki barka da zuwa. Tambaya ta ita ce batun sabbin unguwanni da suka yi nesa da cikin birnin Kano, suna cikin lunguna, kuma wallahi makarantu masu zaman kansu sun yi yawa irin waɗannan gurare, kuma da yawa ba sa cikin ƙungiya. To shi mu iyaye da muke ɗiban yaran muna kaiwa irin wannan makarantu, ya za mu yi mu sanar da ƙungiyar makarantu masu zaman kansu ko kuma hukuma don ta zo ta tabbatar da ingancin waɗannan makarantu da mai makarantar da kuma malamanta? Da alamu iyaye ya zama wato an sama a cikin fargaba a cikin wannan yanayi, yaran mu sun tafi makaranta a wannan hali suke ba mu sani ba. A sako daga Maman Fatima da Muhammad daga Dorawar Dillalai, inda muka fatan alkhairi.
To, kamar yadda ka yi bayani, alhamdulillah muna so mu kwantar da hankalin iyayen yara. Bi iznillah yanzu wannan tsarukan da za mu bujuro da su, in Allah yadda za mu bi lungu da saƙo tare da haɗin kan gwamnati, tare da gwamnati da tim ɗin ƙungiyoyin nan na masu makarantu masu zaman kansu, duk lungu da kwana in Allah da na Kano za mu kewaya mu tabbatar da cewa kowace makaranta tana kan ka'ida kuma tana kan tsari. Wannan shine bayani in Allah yarda. Sannan mu kwantar da hankalin iyayen yara, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan abu fa da ya faru abin jin daɗin mu Rano, wannan abun an kama yarinya nan ba fa a cikin makaranta ba ne, ba fa a cikin makaranta ba ne, an kama ta a hanya an taje islamiyya ne, ba a cikin makaranta an kama yarinya nan ba. Kuma wannan bawan Allah da ya wannan abu mun ta tabbatarwa da iyayen yara ba dan ƙungiya ba ne ba.
Ba ɗan ƙungiya ba ne ba, ba shi da cikakkiyar, kamar binciken ma da muka yi na farko, ta kanta makarantar ma ba a gama mata rijista ba, makarantar tasa ba a gama yi mata rijista ba.
To kaga a nan ai laifin gwamnati ya shigo kenan.
A'a, ai abin da yasa ai shi rijistar makaranta daki daki ake bi, in ka yi wannan ka cika wannan ka.
To ca nake sai mutum ya gama haɗa duk ka'idoji sannan zai fara ma ɗaukar ɗalibai ya fara koyar da su.
Ai abin da ake yi a cikin ba da izinin, akwai provisional approval, sannan akwai final approval. Ko da banki in za a kafa, ana ba da provisional sannan a ba da final. Akwai na farko da za ka tsallake kaso na farko, sannan ka kuma tsallake kashi ka cancanta, ƙarshen cancanta. Wannan shine, sannan a baka lasin na
To samun aminci tsakanin malamai da yara, tsakanin iyayen yara da suke kawo, akwai shiri mai kyau don samar da wannan amincin ya farfaɗo
Akwai shiri mai kyau wanda muka yi wa iyaye da tsakanin malaman da iyayen da kuma yaran kansu. Akwai tsare-tsare da muka yi mai kwarin gaske. In Allah da iyaye muna kwantar musu da hankali, kuma insha Allah su ɗauki wannan abu kaddara ne kuma ya faru, kuma insha Allah za a kare faruwarsa nan gaba.
To Allah ya ba da Masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga ya ƙare, kuma kun ji yadda tattaunawar ta mata kasance game da matsaloli na satar yara da kuma yadda suke faɗawa mugun hannu a wasu daga cikin makarantunmu.
Insha Allah.
Mun yi duba ga tushen matsala tare da hanyar da za su iya zama mana mafita. Bakin da muka tattauna da su sun hada da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, da Malam Hussaini Yunusa, babban sakatare na ƙungiyar masu makarantu masu zaman kansu na ƙasa reshen jihar Kano. Mun gode, Allah ya mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki kamar kullum shine jagoran shirin. A madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Abdulrahman Hamisu na Madina da Nasiru Kirana, Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.